Wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu albarka, a yau ranar Laraba, ranar 9 ga watan Zulka'ada, hijira shekara 1446, ranar 7 ga watan 5, miladiya 2025, ci gaba da karatun littafin As-Sunan na Al'imamu Darimi daga wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Sani Dawud da ke nan unguwar Rimi, Kaduna. Za mu fara wani ɓangare daga cikin ɓangarorin da wannan littafi ya ƙunsa, saboda yadda muka san malamai sukan kasa littafansu babi-babi ko kitabi kitabi ko ɓangare-ɓangare. Wannan littafi na Addarimi ya ƙunshi ɓangarori guda 27. A mun yi na farko, shine Kitabu Alamatin Nubuwa, wanda ya ƙunshi hadisai 97. Sai kuma ɓangare na biyu wanda bai da tsayi sosai, shine Kitabu Sunna. A nan za mu tashi a yau, babi na farko, babu tiba'i sunna. Haka ne? Babin da zai magana akan bin sunna, akan bin sunna. Wato idan aka ce sunna, ita kanta kalmar sunna za ka gani ta zo a ƙur'ani: walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila, sunnatallahi fil ladhina khalaw min qablu. Wato idan aka ce sunna, hiya tariqa almuttaba'a. Sunna ita ce hanya wacce ake bi, hanya abin bi. Ma'ana ta riga ta zamo hanya ce shimfiɗaɗɗiya wacce haka ake binta. In dai kana so ka kai inda za ka kai, to wannan hanyar za ka bi, ita ce sunna. Shi yasa idan aka ce ahalus sunna, to ana iya fassara ahalus sunna da abubuwa guda biyu, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taimiyya ya bayani. Abu na farko, wato idan aka ce ahalus sunna, to ana nufin dukkan al'umman musulmi da suka yadda da khalifancin Abubakar da Umar da Usman da Ali radiyallahu anhu, cewa wa'annan khalifofi radiyallahu anhum ajma'in, Abubakar radiyallahu anhu shine farko akan cancanta da kuma fifiko, Umar shine wanda ya zo na biyu akan cancanta da kuma fifiko, Usman shine wanda ya zo na uku akan cancanta da kuma fifiko, sannan Sayyidina Ali shine ya zo na huɗu akan cancanta da kuma fifiko. To idan ka fahimci wannan fahimta, sai a ce to kai ahlus sunna ne wal jama'a. Kaga idan aka ɗauki wannan mafhumi na sunna, to kusan a cikin al'umman musulmai 'yan Shi'a ne kaɗai za a ce za a cire ba ahlus sunna ba. Amma kowa ma, duk wanda yake kan wannan fahimta, duk an shigo cikin ahlus sunna da wannan mafhumi na tartibi na shugabanci da siyasa a musulunci. Wannan shine babban zaure na ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine babban zaure wanda kowa ya shigo ciki. Wa'inda aka fitar kaɗai su ne 'yan Shi'a, wa'inda su ba su yadda da khalifancin Abubakar ba radiyallahu anhu, suna ganin cewa khalifancin Abubakar zalunci ne. Ba su yarda da khalifancin Umar ba, suna ganin zalunci ne. Ba su yarda da khalifancin Usmanu ba, suna ganin zalunci ne. Suna ganin cewa khalifa guda ɗaya wanda yake Ya cancanta kuma akan fifiko. Ina maimaita wannan, ya cancanta kuma akan fifiko, shine Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. To kaga wayannan ɓangaren 'yan Shi'a kenan. Ɓangaren Ahlus Sunna kuma sun yadda da wayannan khalifofi guda huɗu yadda suke a jere akan cancanta da kuma fifiko. To kaga in an ware Ahlus Sunna, kishiyansu a wannan mafhumi su ne 'yan Shi'a. To sai kuma a zo babi na biyu ko zaure na biyu, shine zauren mafhumin sunna akan mafhumi na aƙida. Mafhumin sunna akan mafhumi na aƙida. Ka ɗauki misali guda ɗaya ya ishe ka ya zamo ma'auni na sanin Ahlus Sunna wal Jama'a. Ka ɗauki littafin Risala na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, ka kalli babun da ya magana akan aƙida, babi bayan muƙaddima sai ya magana akan babun abin da ya wajaba a ƙudurta na aƙida. Idan ka ɗauki wannan littafi na Risala da ka gani, wanda mai Risala ya wallafa shi hijira na da shekara 328, ma'ana kenan ana maganan shekara 1100 da wurin 18 ko 19 da wallafa Risala, shekara 1119 da wallafa Risala. Kaga ba yau ba ne, 1119 da aka wallafa wannan risalar da ka gani muna karanta ta har yau. Mai sharhin Samaruddani, mai sharhin mai Hashiyatul Adawi da sauran manya-manyan sharhohi da aka yi, wanda la'alla a cikin tarihin mazhabar Malikiya ba littafin da aka yi wa hidima irin littafin Risala. Ko Muwaɗɗa ba ta samu gatan da Risala ta samu ba akan sharhi da hidima. To in ka ɗauki babin nan na aƙida na farkon Risala, to za ka iya ɗaukan shi matsayin ma'auni misali. Ko kuma ka koma kafin Risala ɗin, ka duba irin su littafai da aka rubuta masu suna As-Sunna, kamar littafin As-Sunna na Al-Imamul Khallal, wanda ya wallafa shi a ƙarni na uku bayan hijira, ita kuma Risala a ƙarni na huɗu bayan hijira. Ko kuma ka koma baya, littafan da aka wallafa su a farko-farkon ƙarni na uku ko ƙarshen ƙarni na biyu bayan hijira, irin littafin Arraddu alal Aljahamiya na Abu Sa'id Usman bin Sa'id Darimi, ko kuma Naqadul Bishr al-Marisi, shi ma na al-Imam Abu Sa'id ad-Darimi, ko kuma irin su Usulu I'tiqadi Ahlus Sunna da littattafai waɗanda aka rubuta da dama akan aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Ko ma ka ƙara komawa kuma baya again kafin wannan lokacin, ka koma cikin ƙarni na biyu bayan hijira, ka ɗauko littafin As-Sunna na Al'imamu Ahmad ibn Hanbal, wanda za ga bai da yawa, littafi ne ƙarami haka, wanda shi ma ya tattara aƙida na Ahlus Sunna wal Jama'a. To idan ka dawo wannan zaure na biyu, za ka iya fahimtar cewa abin da ake nufi da sunna shine babi na aƙida, aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, sahabbai suka kasance a kai, tabi'ai suka kasance a kai, aka rubuta ta, aka dawwana ta, aka tabbatar da ita, ta tabbata akan haka. Idan ka kalli Sahihul Bukhari, a farko farkon Sahihul Bukhari za ka gani da akwai Kitabul Iman, a ƙarshen Sahihul Bukhari za ga da akwai Kitabul Tauhidi. In ka ɗauki Sahihi Muslim, a farkon Sahihi Muslim da akwai Kitabul Iman, wanda ya ƙunshi babuka kusan 96 a Kitabul Iman ɗin kaɗai na Sahihi Muslim. In ka kalli littafin Sunanin Nasa'i, za ga shi ma ya ƙunshi babin da ya magana akan sunna. A ƙarshen Bukhari ma da akwai Kitabul I'tisami bis Sunna. Za ka ga an yi rubuce-rubuce masu matuƙar nauyi akan abin da ake nufi da sunna a ƙarni na biyu bayan hijira. Saboda rubuce-rubuce, an fara rubutu a tarihin Musulunci tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da rai, kamar yadda ya tabbata Abu Hurairata radiyallahu anhu yake cewa, ban san wani Daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi ni hadisai ba sai dai Abdullahi bin Amr bin al-As, li'annahu kana yaktubu wa ana la aktubu, domin shi yana rubuta hadisi, ni ba na rubutawa. Abdullahi bin Amr ya ce wata rana mutane suke ce min me yasa nake rubuta hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, alhali manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne wani lokaci yakan yi fishi, wani lokaci yakan yarda. Sai na je na faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mun ka rubuta, domin duk abin da ya fito daga bakin nan nawa gaskiya ne. Da hadisai makamantan wannan da yawa, wanda wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya tarar da sahabbai suna rubuta hadisan shi. Akwai dalilai da dama da hadisai ingantattu akan cewa ana rubuta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da rai. Bayan mutuwan shi akwai sahifa ta Amr bin al-As. Idan ka ji an ruwaito hadisi an ce an Amr bin Shu'aibin an abihi an jaddihi, to Amr shine Amru ibn Shu'aibin ibn Muhammadin ibn Abdullahi ibn Amrin ibn al-As ibn al-Wa'il. To wannan jeri na sunaye, in kaga an kawo hadisi an ce an Amr bin Shu'aibin an abihi an jaddihi, to ana nufi Amru ibn Shu'aibin ya ruwaici hadisi an abihi, wato Shu'aibu. To shi kuma Shu'aibu ɗin ya ruwaici hadisi an jaddihi, kenan Amru ibn Shu'aibin, sai aka ce an abihi Shu'aibu kenan, an jaddihi jaddin Shu'aibu, ba jaddin Amru ba, saboda Amru ne ibn Shu'aibin ibn Muhammadin, shi Muhammadu ɗinnan ai ba sahabi ba ne. Da haka in ka ce an Amr ibn Shu'aibin ibn Muhammadin, ka ce an abihi an jaddihi, kenan Amru ya ruwaici hadisin daga baban shi, baban shi ya ruwaita daga kakan Amru, kenan hadisin bai inganta ba dan ya zama mursali. Amma in ka ce Amru bin Shu'aibin an abihi an jaddihi, kenan Amr ibn Shu'aibin an abihi Shu'aib an jaddihi Abdullahi bin Amr bin al-As, kenan shi sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ibn Amr bin al-As matashi ne, ya taso cikin matasan sahabbai, ya rubuta hadisan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a zamanin Abubakar. Tafiya ta tafiya har Abubakar ya yi wafati shekara ta 12, 13 bayan hijira. Daga nan Umar ya fara khalifanci. Umar ya shekara 7 yana khalifanci. A shekara 7 nan, kafin shekara 3 ya yi shahada ya gama khalifanci, ya haɗa runduna ya tashi Amr bin al-As a shekara ta 20 bayan hijira akan ya tafi ya je ya buɗe Misira, a kai musulunci ƙasar Misira. Sai Amr bin al-As ya tafi da ɗan shi Abdullahi suka koma Misira. A shekara ta 21 aka buɗe Misira a cikin sulhu, babu wani yaƙi, musulunci ya tabbata a ƙasar Misira. Sai wa'annan sahabbai da ɗa da uba sai suka zauna a Misira. Ga Amru sahabi, ga ɗan shi Abdullahi sahabi. To shi ɗan nashi Abdullahi ya haifi ɗa Muhammadu, ɗan nashi Muhammadu ya haifi ɗa Sha'aibu. To shi kakan sahabi kenan Abdullahi, sai ya ɗauko jikan shi Sha'aibu sai ya riƙe a hannun shi. Kenan yanzu ga sahabin Annabi Abdullahi, ga shi ya ɗauko jikan Sha'aibu ya riƙe. To sai wannan Sha'aibun sai ya gaji ilimin kakan shi Amru. Kaga kenan Sha'aibu ya ruwaici hadisi daga Abdullahi bin Amr kenan. Sha'aibu ya haifi ɗa kuma Amru bin Sha'aibin, sai ɗan nashi Amru ya ruwaici ilimin baban shi wanda ya ruwaita daga kakan baban. To shine sai ka ji an ce Amru bin Shu'aibin an abihi an jaddihi, sai a ce hadisi ne hasan ko ingantaccen hadisi.
Wannan ma yana nuna cewa ashe wannan rubutun da aka yi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabin da ya rubuta ya yi conveying ɗin shi zuwa ga jikan shi Sha'aibu. Jikan wannan sahabi ya isar da wannan hadisi zuwa ga ɗan shi a Amru bin Shu'aibin. Shi ma dalili ne akan lalle an rubuta hadisi tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rubutun da aka yi kuma ya ci gaba da tafiya tsakanin sahabbai da tabi'ai. Misali na biyu shine hadisin Abu Huraira. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rubuta ainihin ya ruwaito hadisai masu yawa, ya ruwaito hadisai masu yawan gaske. Don haka shi ma hadisan shi an samu waɗanda suka ruwaito hadisan shi kuma suka rubuce shi, suka yi littafi na hadisan Abu Huraira tun Abu Huraira yana da rai. Shine sai ka ji an ce hadha ma haddasana bihi Abu Hurairata radiyallahu anhu. Zaka ga idan kana karanta Sahihi Muslim, zaka ga hadisi ya zo cikin Sahihi Muslim an ce hadha ma haddasana bihi Abu Hurairata radiyallahu anhu. Kenan littafi ne na hadisan Abu Huraira wanda shi ɗalibin Abu Hurairata yake ɗauko hadisan yana kawo su ɗaya bayan ɗaya, yana karantar da tabi'ai ko tabi'i tabi'i da suka zo bayan shi. Shi ma Wahab ibn Munabbih kenan ko sahifa ce ta Wahabu ibn Munabbih. Wannan Wahab ibn Munabbih ɗin ɗalibin Abu Huraira ne, ya rubuta hadisan Abu Huraira. Kenan kaga hadisan Abu Huraira radiyallahu anhu an rubuta hadisan tun Abu Huraira yana da rai. Muna ƙara kawo misali na biyu kenan ko? To mu bar shi a guda biyu ɗin nan, wa'annan sun isa, domin wa'annan idan ka samu wannan dalilai guda biyu to sun fa ishe ka. Saboda me? Abu Hurairah radiyallahu anhu babu wanda ya kai shi hadisai a cikin sahabbai ko? To ga ɗalibin shi Wahabu ibn Munabbih ya rubuta hadisan Abu Huraira, ya yi diwani na hadisan Abu Huraira. A yawan hadisai a rubuce kuma Abdullahi bin Amr bin al-As, to shi ma ga jikan shi Shu'aibu ibn Muhammad ibn Amr bin al-As, shi ma ya rubuta hadisan shi. Kenan waɗanda suka fi kowa ruwaito hadisai cikin sahabbai, hadisansu an riga an rubuta tun suna da rai. To kaga wannan zai warware maka shubuha da Turawa suke kawowa cewa hadisan Annabi ba su da inganci. Sai a ce saboda me? Sai su ce ai ba a rubuta hadisin ba sai da Bukhari ya zo. Bukhari kuma ya rasu hijira tana da shekara 256. Sai da Muslim ya zo, Muslim ya rasu hijira da shekara 261. Sai a ce to yanzu ka gani, Bukhari da ya rubuta hadisi ya rasu hijira shekara 256, yanzu maganan da aka faɗe ta ba a rubuta ta ba har sai da ta yi shekara 250 sannan aka rubuta. Ai ko ka san labarin ya zama an ce ya ce. Kaga sai a kawo mutum shubuha a addinin shi. Sai a ce kaga yanzu shi Muslim da ya rubuta wannan Sahihi Muslim, ya yi wafati shekara ta 261 bayan hijira, kuma ya ce ya rubuta hadisan Annabi, hadisan da aka faɗe su sama da shekara 200 ba a rubuta ba sai bayan shekara 200. Ai kaga ko labarin ya zama an ce ya ce. To sai ga wanda bai san asalin maganan ba sai ka ga ya ruɗu, sai ya ga kaman gaskiya ne, alhali ba haka ba ne. Ko Al'imamu Malik wanda aka haife shi hijira na da shekara 93, ya yi wafati hijira da shekara 179, to ko shi Imam Malik ya zo ya tarar an rubuta littafan hadisi. Shi yasa da Al'imamu Malik ya rubuta Muwaɗɗa, sai aka ce mai to akaramakallahu, malamai fa sun rubuta littafai da dama. Sai Imam Malik ya ce duk wani abun da aka rubuta shi don Allah to zai wanzu. Shi yasa yanzu kana cewa a siyo maka Muwaɗɗa, ta Maliku kaɗai ce ta kenan, ita za a siyo. Amma kafin Imam Malik ya rubuta Muwaɗɗa, An rubuta littafai na hadisi, an rubuta muwatta'at kafin na Imam Malik. Amma da aka ce mi aka raba kallawa, yanzu ka rubuta littafi, yanzu littafin ka ina zai samu shiga? Ai an rubuta littafai da dama da dama da yawa. Imam Malik ya ce babu komai, ai ma kana lillahi baqiya, duk abin da yake na Allah ne to shi zai wanzu, shi zai lasting. Sai ko Muwaɗɗa ɗin te lasting, duk abin da aka rubuta ɗin kafin Muwaɗɗa ba su kai labari ba. Kenan kaga maganan da waɗannan suke yi na shubuha na cewa hadisin ba a rubuta ba sai a ƙarni na uku bayan hijira, ƙarya ne. To ai ga Muwaɗɗa, kafin Muwaɗɗa ma ga littafin Wahab ibn Munabbih, kafin Wahab ibn Munabbih ga littafin Shu'aib ibn Muhammad ibn Amr ibn al-As, kafin nan an rubuta hadisai. Wato yadda ka san na yi wa'azi kwanakin baya a wani masallaci bayan ƙaramar sallan nan ne, wa'azi akan alaƙa tsakanin Ƙur'ani da hadisi. Cikin abin da na yi tambihi a kai, na ce kaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kuke yi ne? Da akwai inverter ko? Na'am, na ya ce sai dai a duba. Ne wayanda suke inkarin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su sani cewa in dai ka yi imani da Alƙur'ani, to hanyar da Ƙur'ani ta bi ta iso zuwa gare mu ita ce hanyar da hadisi ya iso zuwa gare mu. Sahabban da suka kawo mana Ƙur'ani suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da tabi'i tabi'ina har ya iso zuwa gare mu, shine the same process da aka bi hadisi ya iso zuwa gare mu. The same process ne aka bi hadisai suka iso zuwa gare mu. Bambanci shine ruwayan hadisi ta faɗaɗa. Me yasa ta faɗaɗa? Shi Alƙur'ani taƙaitacce ne, ana haddace shi gaba ɗaya a yi sallah da shi. Wannan ya ba Alƙur'ani wata siffa ta cewa taƙaitacce ne, a yadda yake a haka yake, a haka za ka karanta shi kai sallah, ana ta'abbudi da shi. Sai ya sanya Ƙur'ani ya tabbata wuri ɗaya. Hadisi kuma sai ya kasance ana iya ruwaitan hadisi da ma'ana. Hadisi kuma sai ya kasance kana iya faɗan abin da ka gani a yadda ka gani. Shi bambancin Ƙur'ani da hadisi kenan. Shi Alƙur'ani in za a ruwaito shi ba ka da buƙatan wani ijtihadi a kai. Alhamdulillahi rabbil alamina, haka alhamdulillah arrahmanir rahim. Idan malamin da ya koya ma karatu yana maliki ne kai maliki, in yana maliki ne kai maliki, in yana qul a'udhu ne kai qul a'udhu, in yana qul a'udhu ne kai qul a'udhu, in yana maddul munfasil kai maddul munfasil, in yana qasrul munfasil kai qasrul munfasil. Amma shi hadisi sai ya kasance yana da wata dama da Allah ya ba mu game da hadisin. Wata dama ce Allah ya ba mu game da hadisi? Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Sai Allah ya ce muna da kyakkyawan abun kwaikwayo ga manzan Allah. Don haka kenan ashe a yayin da muka shigo masallacin nan liman zai yi sallah, wanda yake bayan liman ba zai ga sanda liman yake nuni da hannun shi haka ko kuma yana kaɗawa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, shi in ya tashi zai kwaikwayi sallan, la'alla bai san an kaɗa hannu ba. Wanda yake hannun damar liman zai iya kula an kaɗa hannu ko ba a kaɗa ba. Shi kuma kaɗa hannu ko nuna hannu ba annabi ya ce ba ne ashiru bi asbi'ikum fit tahiyyati ba, a'a, sahabbai ne suka ce mun ga annabi yana nuni a sallah. To kaga wannan zai sanya wanda ya sallah a bayan annabi bai gani ba zai rawaito ba.
Wanda ya sallah a hannun dama kaga zai gani, zai ruwaita. Wanda ya sallah a hannun hagu ba lalle ba ne ya ga an nuna hannu. Wanda ya sallah a baya da akwai abin da ba zai ji ba, ba zai gani ba. Wanda ya sallah a nan kusa kusa akwai abin da zai ji, akwai abin da zai gani. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallan zai yi wani abu, kuma zai ɗauki tsawon lokaci ma baya yin wannan abin. Yanzu sai aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hayanan, kalman a hayanan, sai kuma ka koma wurin malamai sun fassara maka in an ruwaito hadisi an ce annabi yana yin abu a hayanan, me fassaran a hayanan din? Sai ka koma kamar littafin al-I'tisam na al-Imam Shatibi, ya yi magana akan menene ake nufi in aka ce annabi yana yin abu a hayanan. To kaga sai aka ruwaito wani sahabi ya ce wani lokaci annabi yakan ɗaga hannu in zai sujada ko in zai ɗago daga sujada. Sai ya kasance sahabban da suke tare da annabi ƙud da tun daga Makka har Madina suka ce su ba su taɓa ganin annabi ya ɗaga hannun ba. Akwai Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar tun ana Maka yana ƙarami, da aka taho Madina ya biyo mahaifin shi Umar aka yi hijira. Da haka duka rayuwar Madina aka yi da Abdullahi bin Umar. Kuma Abdullahi bin Umar ɗan gidan annabi ne sallallahu alaihi wasallama wa radiyallahu anhum. Saboda Abdullahi bin Umar kanin Hafsa ce, da haka shi yana da access zuwa gidan annabi duk sanda ya ga dama. Kuma matashi ne lokacin, bai da aure, a masallaci ma yake kwana. Da haka shi ko da yaushe yana gidan annabi ne kawai. Sai ya ce shi bai taɓa ganin annabi zai sujada ya ɗaga hannu ba, shi bai taɓa gani ba. Kuma ya rayu a Madina, ya karantar da 'yan Madina, ya zamo fiƙihun 'yan Madina ne ba a ɗaga hannu in za a yi sujada. Don malaminsu wanda ana mai kirari da almuta'assi bin nabi, duk cikin sahabbai ya fi kowa shahara da kwaikwayon annabi. Ko wuri ne aka ce annabi ya bi ta can da raƙumi, sai ya hau raƙumi ya je ya bi wurin. To shine sai ya ce bai taɓa ganin annabi ya yi ba, kuma ɗan gidan annabi ne. To shi yasa ita sunna sai ta kasance Allah ya bata wata miza na lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To shi kuma kwaikwayo, kowa yana kwaikwayon abin da ya gani ne. Kuma kowa idan ya tashi narration ɗin abin da ya gani, za ku ga abu ɗaya ku biyu, amma wallahi aka ce a yi bayani, kowa da yadda zai bayanin shi. Ko ba haka ba ne? Yanzu nan kun zo nan wurin an daddanna min fitullu, duk suna kashe min ido. Wani sai ya gani sai ya ce ni fari ne. In an kashe fitila kuma sai ya gani ya ce a malam baki ne. Ba haka ba ne? Kuma duk suna ba labari akan me abin da suka gani. To sai ya kasance sunna, sai ya kasance akan abu ɗaya da annabi ya yi, abu ɗaya idan annabi ya yi, sai ya samu ruwaya kamar bakwai ko 10. Wannan ya ɗauko suran abin ta ɓangaren dama, don shi sanda aka yana zaune a dama ne. Wancan ta ɓangaren hagu da yana zaune a hagu ne. Wancan ta ɓangaren gabas da yana zaune a gabas ne. Kuma dukkansu gaskiya suka faɗa. Wannan shine abin da ya sa kaga hadisai ɗin sun yi yawa. Amma hanyar da ƙur'ani ya zo mana ita ce the same hanya da hadisi ya zo mana. Waɗanda suka kawo ƙur'ani, yadda ka san an ruwaici hadisi da ƙala haddasana, ƙala haddasana, ƙala haddasana, shi kanshi alƙur'ani ƙala haddasana ne. Shi kanshi alƙur'ani ƙala haddasana ne, ruwaya ce da ijaza da isnadi da komai irin na hadisi da ka sani. To kaga wannan zai ƙara tabbatar maka da wato mafhumin sunna da muka yi magana a kai, don muna muƙaddima ne akan kitabu sunna. In na ɗan yi waiwaye kaɗan baya, in ce mun ɗauki sunna a matsayin zauruka guda biyu. Akwai babban zaure wanda kowa ya shigo banda 'yan Shi'a. To sai in mun matsa zaure na biyu, to shine sai na ce sai an ɗauko irin su Risala, za a ga sunna a Risala. Sai an ɗauko irin su littafin as-Sunna na al-Imamul Khallal, sai an ɗauko irin su sunna na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, sai an ɗauko irin su Kitabut Tauhid Kitabul I'tisam, Kitabul Iman, Kitabul Sunna, wanda ke cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da waɗannan manyan littafai da aka rubuta, sai ka iya fahimtan oho, ita kuma sunna, abin da ake nufi da sunna, waɗanda suke kan aƙidar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai da sahabbai da tabi'ai kafin tawili ya shigo cikin al'amuran aƙida, domin da ba a san da wannan tawilin ba. Shi yasa za ga duk waɗanda suka zo da tawili akan babin aƙida, yawancinsu fil galib, in ban da ƙalilan irin Mu'tazila, yawanci abin nan ya auku ne a daular Abbasiya, ba a daular Umawiyya ba. Don daular Umawiyya an yi ta daga shekara ta 41 bayan hijira zuwa shekara ta 132 bayan hijira aka yi daular Banu Umayya gaba ɗaya. Ta ɗan wannan tsakanin ta ci ta siɗe ta wuce. Shekara 71 aka yi ana daular Banu Umayya. To duk wa'annan rikita-rikita duk da suka zo, sun zo ne a daular Abbasiyya, bayan musulunci ya faɗaɗa, an shigo da mutane daban-daban masu tunani iri-iri daban-daban, kuma sai aka dinga samun saɓanin fahimta. An fassara littattafai daban-daban, littattafai na Girkawa, littattafan mandiki, littattafan falsafa. A lokacin nan duk aka fassara su a ƙarni na biyu bayan hijira, wanda a daular Umayya duk ba a yi wannan ba. To idan muka fahimci haka, za mu san cewa abin da ake nufi da sunna shine aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, wacce babu tawili a cikinta, babu fita daga tsarin Alƙur'ani da hadisi. Yadda Annabi ya faɗa haka yake, a bashi a haka. Al'imamu Shafi'i ya ce: "Amantu billahi wa ma ja'a anillahi ala muradillah, wa amantu bi rasulillah wa ma ja'a an rasulillah ala muradi rasulillah." Shikenan kawai. Wannan shine abin da malam zai mana magana akan sunna kenan, abin da magabata suke kai ainihin na aƙida da kuma ma abin da ya shafi siyasa ɗin, tunda sunna a ma'ananta na farko tana da alaƙa da siyasa, shugabancin Abubakar, Umar, Usman. A ma'ananta na biyu kuma tana da alaƙa da aƙida. Don haka duk zai shafa wannan babin, duk da yake bai da yawa. Malam ya ce: أخبرنا أبو عاصم قال أخبرنا ثور بن يزيد قال حدثني خالد بن معدان عن عبد الرحمن بن عمرو عن عرباض بن سارية رضي الله عنه قال: صلى لنا رسول الله. عرباض بن سارية يشي manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana sallah, kamar yadda aka san wannan hadisi a cikin Al'arba'unan Nawawiyya ko? Na'am, Annabi ya mana sallah salatul fajr, sallan asuba, thumma wa'azana, Annabi ya mana wa'azi, maw'izatan baligatan, wa'azin da ya kai matuƙa gaya, zarafat min hal'uyun, idanuwa suka yi hawaye, wa wajilat min halqulub, zukata suka raurawa. Faƙala ƙa'ilun, sai wani mutum ya ce: "Ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, ka annaha mawa'izatu muwaddi'in, wannan wa'azi da kake mana kaman kana mana wa'azin mai bankwana, fa'ausina, to kai mana wasiya." Wannan hadisi ne yana cikin Arba'unan Nawawiyya ko? Faƙala, sai Annabi ya ce: "Usikum bi taqwallah, ina muku wasici da ku kiyaye Allah." Shine ma'anan taqwa. Yawanci akan fassara taqwa a taqwa tsoron Allah, ba haka bane. Da akwai alkhawfu, da akwai alkhashiya, su ne tsoro. Amma a taqwa daga kalman alwiqaya ne, waƙa yaƙi wiƙayatan, sai kuma alawazin ifta'ala, iutaqa, sai aka ce ittaqa kenan. Aka yi abin da ake kira da suna al'ibdal a wurin malaman sarfu, daga iutaka sai aka ce ittaka. To daga nan sai aka ce attaqwa kenan, ittaqa yattaqi ittiqa'an attaqwa. Ma'ana kenan ita attaqwa ma'ananta kiyayewa. Da haka kalmar ma in an fassara ta da attaqwa, shi yasa sai ka gabata ratsa jikin mutane. Yanzu kaman yaro ne sai ya aikata wani abu, sai uwar ta ce me, "Ka ji tsoro na." Ta ce me haka, "Wane, Ka ji tsoro na, abin ba zai shige shi ba. Amma in ta ce mai wane ka kiyaye ni, to ya san abin da zai biyo baya, la'alla ya fi ƙarfin mai garinsu. Wane ka kiyaye ni, to ya san abin da zai biyo baya ba sauƙi kenan. To shine kalma attaqwa, daga waƙa ne, ya kiyaye, wiƙaya. Don haka ma'ana usikum bi taqwallah, ina muku wasici da ku kiyaye Allah. Wasam'i, kuma ku yi as-sam'u wa ta'a. To kaga mun zo da as-sunna ta manzur siyasi kenan, as-sunna bil manzur siyasi, as-sam'u wa ta'a, ku zamo masu ji masu biyayya. Wato shi shugaba, kalman as-sam'u wa ta'a da wa gani abubuwa biyu ne fa mabambanta da juna. Wato ita as-sam'u jin magana kenan, at-ta'a kuma bi kenan. Kenan za mu iya fahimta shugaba akwai inda ana mai as-sam'u wa ta'a gaba ɗaya, da akwai kuma inda ana mai as-sam'u amma ba a mai at-ta'a. Fa inna ta'atu fi mene? Fi ma'ruf. Amma ai annabi bai ce fa innama sam'a ko fa innama sam'u fi ma'ruf ba, cewa yi fa innama ta'atu fi ma'ruf. Kenan za mu fahimci cewa aƙida ta sunna wacce muna magana kan kitabu sunna, ashe shi shugaba duk inda yake ana mai sam'u, shi sam'un nan baya tafiya hatta tarau kufuran bawahan, sai inda aka ga kafirci ƙarara, to nan fala sam'a wala ta'a. Amma idan shugaba ba ya yi kufurin bawahan ba ne, ana mai sam'u kuma ana mai ta'atu fil ma'ruf, kuma ba a mai ta'atu fil munkar, amma sam'u na nan. To wannan sam'un in zan ƙara fito muku da shi fili shine kar a yi wa shugaba tawaye. Shine ma'anan sam'u, don ku gane Hausan. Ma'anan sam'u, ba a yi wa shugaba tawaye, sai idan har wancan hadisin da ya faɗa, hatta tarau kufuran bawahan inda kun minallahi fihi burhan, haka annabi ya ce. To bayan ma an ga kufuran bawahan ɗin kuma yana cikin sunna, tunda muna kitabu sunna, to awamun nasi ba su da daman da za su ce shugaba ya yi kufuran bawahan a fito a yi tawaye. Sai kuma ahalul halli wal aqad, waɗanda su suka sanya za a ƙulla ya za a kwance, su ne za su iya fahimtan za a iya tawaye ko ba za a iya yi ba. To shi yasa ka gani da akwai wuraren da ka gani da yake masu hankali ne suka duba suka ga za a iya yin tawayen, aka ya zama alkhairi. Shehu Usman Dan Fodiyo a wannan ƙasa tamu ya jaddada addini. Bai yi sam'u ba, bai yi ta'a ba ga su Yunfa da su na fata, saboda a lokacin ga sharuɗan da aka kafa. In kun karanta littafin Al'infaqul Maisur na ainihin Shehu Muhammadu Bello, za ku ga ya kawo wa'annan abubuwan da ya sa Shehu Usman Dan Fodiyo ya yaƙi sarakunan lokacin. Suna da dama. Misali daga ciki, an hana mata sanya hijabi, yana nan a rubuce, mata ba su lallaba kansu ba. Abu na biyu, a duk wanda ya musulunta, in dai mahaifin shi da mahaifiyar shi ba musulmai ba ne, to ba a yarda musuluncin shi ba, ya koma kafirci. An hana musulunta a lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, an hana musulunta, duk wanda ya musulunta ya koma kafirci. Wannan haka yake a rubuce a cikin Infaqul Maisur, har wuri biyu ma aka rubuta cikin Infaqul Maisur. Da haka Shehu Usman Dan Fodiyo ya miƙe ya jaddada addini, ya yaƙi waɗannan sarakuna. In mutum ya musulunta a wannan, sai su ce wannan ba ma guje ne, iyayen shi ba musulmai ba ne, ya koma addinin shi na bautan gumaka da tsafe-tsaface. Ba a yadda mutum ya musulunta ba. Ba wanda aka yadda ya sanya rawani cikin ɗaliban shi Usman Dan Fodiyo sai shi Dan Fodiyon shi kaɗai. Mata ba a yadda sanya hijabi ba. Wa'azi ma aka hana wa'azi, aka ce shi kadai aka yadda ya dinga yin wa'azi cikin ɗaliban shi. Ba a yadda wani ya wa'azi ba, sai dai in kai malam fada ne. In kai malam fada za ka yi wa'azi.
Amma cikin sauran ɗaliban Ɗan Fodiyo ba wanda aka yadda ya wa'azi, an sa dokan yin wa'azi. Na kawo abubuwa nawa kenan? Hudu kenan: hana musulunta, hana yin wa'azi, hana mata sanya hijabi su lulluɓe kansu, hana maza yin rawani. Misali kenan, duka yana a koma cikin littafin. Da haka Shehu Usman Dan Fodiyo ya jaddada addini kuma ya ci nasara a kai. Misali na biyu, Shehu Muhammad ibn Abdul Wahab a ƙasar Saudi Arabia. Za a ga da akwai waɗannan misalai. Amma shi as-sam'u, in aka ce as-sam'u, ba a yi wa shugaba tawaye sai idan ahalul halli wal aqd ne suka zauna suka ga zai yiwu tukunna, domin yawancin tawayen ba shi da alkhairi. Yawanci barnar da ake so a gusar, to sai an kawo barnar da ta ninninka ta yawa. Duk sanda aka ce to a fito kan titi a yi zanga-zanga, a fito a ce sai an barar da wani, an barar da wani, to barnar da za a yi sai ta fi gyaran da ake so a yi yawa. Shi yasa ka'idan ta as-sam'u tana nan. Ita as-sam'u, wato kafin ka ga an cire sam'u yana da wuyan gaske, domin ko da an ga kufuran bawahan ɗin, kuma sai an yi muwazana, an ga to wurin kau da kufuran bawahan ɗin nan ba za a kawo kufuran aksaru bawahan minhu ba tukunna, sai an duba wannan. Duka waɗannan matsaloli ne wanda ake barwa malamai. Da haka ita as-sam'u, kafin ka ga an ce babu sam'u ga shugaba, wannan yana da matuƙar wuyan gaske. Domin shi ma'anan babu sam'u, ma'ana duk mu fito daga gidajenmu a haukan titi a ta zanga-zanga ba shugaba, an shiga cikin anaki kenan. Haka ga ba a san inda za a ba kenan. To wannan shine aka ce babu sam'u. Sa sam'un nan ita tana nan, haƙuri ake ci gaba da yi da shugaba, ana addu'o'i, muna gyara halinmu har Allah ya gyara mana. To sai ita kanta kuma sai atta'atu. To ita wannan atta'atu, sai aka ce an hana sallah, to kai za ka daina sallah? Sai ka shiga gidanka kai sallah, ka tara matanka da 'ya'yanka ku yi jam'i, don a jam'in ku yayi lafiya lau, kenan. An ce an hana sadaka, sai kai sadaka, sai ka faɗa in za ka yi. An ce an hana azumi, sai ka yi azumin ka, ina ruwanka da wani? To za a ga shi wannan atta'atu kenan. Galibi ita atta'atu yawanci mutane sukan iya yin ta individual, za a ga babu matsala, bai haifar da tarzoma, sai dai idan an ce a saba wa Allah, to nan ba za ka saba ba. Amma an ce kar ka bauta wa Allah, shiga gida ka bauta wa Allah. Annabi Musa ya ce wa mutanen shi: "Waja'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala." Da Fir'auna ya hana sallah, sai Annabi Musa ya ce to kowa ya maida gidajenku shine alƙibla. Duk inda kana gida, duk inda ka kalla sallar ka tayi, ba sai an haɗu a wurin ibada ba. Aka koma zamanin Annabi Musa, aka koma ana sallah a gida, shikenan, ba maganan jam'i, ba maganan a haɗu a yi sallah. Kaga dai wato ba su yi ta'a ɗin ba, amma kuma Annabi Musa bai fito ya ce a yi wa Fir'auna tawaye ba, duk da yake ga kufuran bawahan ɗin, amma tawayen ba zai kawo gyara ba a wannan lokacin. Wannan kalman ta as-sam'u wa ta'a ina ƙara emphasizing a kanta, domin so da yawa ba a yin bayani a tantance me ake nufi da as-sam'u wa ta'a, a tantance cewa shi sam'u ɗin nan kafin ya kau yana da wuya, amma ita at-ta'atu yawanci kakan iya tasarrufi da kanka a gida kai ibadanka ko da ainihin ba a san kana yi ba. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan ma'anan as-sam'u wa ta'a, yana ƙara lizimtar da mutane su zamo masu tsari, masu zaman lafiya, banda tarzoma. Ya kasance an zauna ƙarƙashin shugabanci ya fi a kasance muna zaune kowa na da makami a hannun shi babu shugaba. Allah ya sawaƙe. Yanzu zaman nan da muke yi cikinmu nan wurin, da akwai wanda yake bukatan ya je ya siyo bindiga ya aje a gida? Ba mu buƙata. Ba wanda ke bukatan ya siyo bindiga ya aje. Me za ka yi da ita? To ba ka da buƙata. Amma yanzu misali ka je ƙasar Yaman, ka je ƙasar Siriya yanzu ka gani, mutum zai zauna bai da bindiga? Ka je Sudan ka gani. To yanzu wannan ba bala'i ba ne? Wani bawan Allah da ya je ƙasar Yaman ya ce min wallahi yadda ka san ana sai da gyaɗa haka ake sai da harsashi. Ya ce wani lokaci kuna cikin bus fa kuna tafiya, sai ka je wani ya ce cikin bus nan da Allah da akwai mai bullet, sai wani ya ce eh ina da bullet, na nawa za ka siya? Ana fa tafiya a bus fa. Zama ga Sudan abin ban tausayi. To kaga wannan rayuwar da muke ciki yanzu nan, Ba ka buƙatan wani makami sai dai makamin yanka tumatir da yanka albasa, kana zaune lafiyan kalau. Wallahi mu gode wa Allah, wallahi mu gode wa Allah, wallahi mu gode wa Allah. Da daman mu nan cikin mu, yawancin mu ba wanda ya taɓa tunanin ma ya tambayi ina ko ya ake a mallaki bindiga. Tunanin ma bai zuwa mana. Kun san wannan ni'ima ce? Kun san wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce? Tunanin ma mu ba ma yi. Ka san ana zaune lafiya? To wannan is priceless. Kuɗi bai iya siyan wannan. Wannan kalma ta as-sam'u wa ta'a kalma ce mai girma, kalma ce ta bin doka da oda. Shine as-sam'u wa ta'a, bin doka da oda. Akwai sauran bayanai, amma dai mu wuce. Wata rana za mu ƙara zuwa kan as-sam'u wa ta'a, zan ƙara a bayyana wa'insu abubuwa. Wa in kana abdan habashiyan, ko da wanda aka ɗora muku shugaba bawa ne ba habashi, kaga su Larabawa, amma a kawo musu wanda yake ɗan ƙasar Ethiopia ba habashi ya zamo shugabansu, Annabi ya ce a bi shi. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di, domin lalle duk wanda ya rayuwa daga cikin ku bayana, Annabi ya ce fa sayara ikhtilafan kathiran. Wanda Allah ya ba tsawancin kwana, to lalle zai ga saɓani masu yawa. Fa alaikum bi sunnati, don haka ku lizimci sunnata. Inda kuna son zama lafiya, kuna so gama da duniyan nan lafiya, ku lizimci sunna. Wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, ku lizimci sunnan khalifofi shiryayyu. Abdu alaiha bin nawajiz, ku riƙe su da turame. Ka san haƙorin ciki, idan ka riƙe abu da shi, duk yadda za a ja ba zai fita ba. Amma inda za ka riƙe da haƙorin waje, idan aka zace a cire maka haƙori. Wa iyyakum wa muhdasatul umur, ka shedinku da ƙirƙirarrun al'amura. Fa inna kulla muhdasatin biɗa, kowane ƙirƙirarren abu biɗa ne. Ai mun haƙuri na ɗan shaƙi haka. Wa qala Abu Asim marratan: wa iyyakum wa muhdasatul umur, fa inna kulla bid'atin dalala. Ai mun afuwa da Allah, akramaka Allah, a zo a dan ba mu wata fa'ida sai a rufe mana karatun, na shaƙi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.